وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da haɗuwa a wannan yammaci na ranar Laraba. A yau na 2 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya daidai da 14 ga watan 4, miladiya 2021. Cikin tafsirin na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, har yanzu muna cikin Suratul Shu'ara, inda a jiya muka tsaya kan aya ta 127. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi, a jiya mun tsaya kan aya ta 122, za mu tashi kan ta 123. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت عاد المرسلين. إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين، فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر، إن أجري إلا على رب العالمين.
Na'am, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Kazzaba da adunil mursalin, Adawa sun ƙaryata manzanni, idh qala lahum akhuhum, yayin da ɗan uwansu Salih ya ce musu, yayin da ɗan uwansu Hud ya ce, ala tattaqun, ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Idh qala lahum akhuhum Hudun, a lokacin da ɗan uwansu Hudu ya ce da su, ala tattaqun, ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Inni lakum rasulun amin, hakika ni dangane da ku manzo ne kuma amintacce. Fattaqullaha, dan haka ku kiyaye dokokin Allah, ku bi umarnin Allah, wa ati'un, kuma ku yi min da'a, ku yi min biyayya. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, bana tambaya ku, bana roƙonku wani lada akan wannan wa'azi da gargaɗi da nake muku. In ajriya illa ala rabbil alamin, lada na baya gurin kowa face wajen ubangijin talikai. Wannan ita ce kissa ta huɗu a cikin kissocin da suke cikin wannan sura, kissar Annabi Hud alaihi salam. Allah Maɗaukakin Sarki ya aika Annabi Hud zuwa ga Adawa. Suna cewa Ad suna ne na kakansu, daga nan suka samu sunan kabilarsu. A suna zaune a wani guri da ake kira Al-Ahqaf, guri ne da yake da duwatsu da yashi wajen kusa da ƙasar ko garin Hadramaut, ariyar Yaman kenan. Kuma ana bayanin cewa su ne waɗanda suka fara bauta wa gumaka bayan mutanen Annabi Nuh. Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko da Annabi Hud zuwa gare su don ya kira su zuwa ga kaɗaita Allah Maɗaukakin Sarki. Kisar wannan annabi, Annabi Hud, ta maimaitu ko kuma ta zo a cikin Alƙur'ani a cikin surori daban-daban, kamar Suratul A'raf da Suratul Hud da Suratul Mu'minun da Suratul Fussilat da Suratul Ahqaf da Suratul Qamar da Az-Zariyat. Duk waɗannan surori an yi bayanin abin da ya shafi kissa ta Adawa da annabinsu Annabi Hud. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayoyi yana bayyana mana cewa Adawa sun ƙaryata da manzansu. Su ma a nan sai muka ga an ce al-mursalina, sun ƙaryata da manzannin da aka aiko musu. Duk da cewa wanda aka aiko musu manzo ne guda ɗaya, shine Annabi Hud. Amma an yi jam'i ne domin kamar yadda muka yi bayani, duk wanda ya ƙaryata annabi ɗaya to daidai yake da ya ƙaryata dukkan annabawa gaba ɗaya. Domin dukkan annabawa sun zo da saƙo ne iri ɗaya, kuma sun zo da saƙon daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Don Haka a nan aka nasabta musu ƙaryata manzanni gaba ɗaya. Allah ya faɗa mana lokacin da suka ƙaryata shi shine lokacin da ya kira su zuwa ga bautawa Allah, zuwa ga tsarkake ibada ga Allah. Ga shi ɗan uwansu ne na nasaba, kamar yadda muka yi bayani jiya dangane da annabin da ya gabata. Wannan ma annabi ne, ɗan uwansu ne ta hanyar nasaba. A wajen addini sun rabu, amma wajen nasaba ɗan uwansu ne. Shi yasa Allah ce iz qala lahum akhuhum, yayin da ɗan uwansu ya ce da su Hudun, shine Hud, ala tattaqun, ba za ku kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki ba, ba za ku ji tsoron Allah ba, ba za ku ji tsoron ukubar Allah ba, ba za ku ji tsoron kamun da Allah yake ba? Kuna bauta wa wani Allah Maɗaukakin sarki, kuna yin abin da ba daidai ba. Ku sani inni lakum rasulun amin, hakika ne dangane da ku manzo ne, Allah ne ya aiko ni, kuma aminun, amintacce ne. Wanda kamar yadda muka yi bayani, duka annabawan Allah amintattu ne. Babu wani annabi da Allah ya aiko face ya sifatu da sifa ta amana. Don haka su kansu mutanen annabawan ba sa jayayya da amintakar annabawan. Za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka yi bayani, Ƙuraishawa ba sa inkarin kyawawan sifofin shi, daga ciki akwai amana. To haka ma annabi Hud shi ma ba sa inkarin cewa amintacce ne. Dalili kuwa, da ya fara musu wa'azi yana gaya musu Allah ya ce, yana cewa su bar bauta wa gumaka su bauta wa Allah kaɗai. Sai suke cewa in naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Sai suke cewa kai, mu ba muna ganin wasu daga cikin allolinmu ne suka shafe ka da mummunan abu. Kenan ya nuna ma'ana a tunaninsu abin da yake faɗa mummuna ne, amma sun yadda da ba haka yake ba, da mutum ne na ƙwarai. Amma yanzu wannan wa'azi da yake yi da cewa a daina bauta wa gumaka, ƙila wannan ne ya jawo gumakan suka shafe shi da cuta, shi yasa yake waɗannan maganganu. A shahid a nan, sun tabbatar da cewa mutum ne amintacce gabanin ma'ana tun ya zo da abin da ya zo na saƙo. Don haka a nan yake tuna musu, ku sani cewa ni manzo ne daga wajen Allah, sannan ni kuma amintacce ne. Don haka fattakullaha, ku kiyaye dokokin Allah, ku kiyaye umarnin Allah, ku bauta wa Allah shi kadai, wa ati'un, ku yi mun biyayya cikin duk abin da na gaya muku, domin Allah Maɗaukakin sarki ne ya aiko ni. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ba na tambaye ku wani lada akan wannan karantarwar. In ajriya illa ala rabbil alamin, lada na baya gurin kowa face a wajen Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki. Don haka babu wani abin da nake nema na dukiya da wannan sako, balantana ku ce ina muku wannan wa'azi ne don in fi kowa kuɗi. Ba abin da nake nema na matsayi akan wannan sako, balantana ku ce na zo ne don in nemi mulki. Ba abin da nake nema a gurin ku sai ku kaɗaita Allah, ban da wani hadafi koma bayan wannan. Don haka ba wani abin da nake nema a gurin ku face bautawa Allah shi kaɗai. Za mu ga wannan kalmar tana maimaituwa a duka gurin annabawa, kamar yadda muka gani a jiya, yau mun gani a Hud, gobe za mu gani a Saleh, ko a gaba za mu gani a kisar annabi Saleh. Tana nuna mana dukkan hadafin annabawa guda ɗaya ne, shine bautawa Allah kaɗai, ba wai neman duniya ko mulki ko wani abin da yake na wannan ba. Don haka ya gaya musu abin da yake so kaɗai, su kaɗai ta Allah da bauta, su bauta wa Allah cikin abin da Allah yake so, su bar abin da Allah baya so. Daga nan sai annabi Hud ya tunatar da mutanensa ko ya gaya musu wasu sifofi da suke tare da su manya-manya, waɗanda za su tuna ni'ima ne da Allah ya yi musu, su koma su bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Sai ya ce mai atabnun?
أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم بطشتم جبارين.
Na'am, sai ce atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun. Yanzu kuna ginawa bi kulli ri'in, a duk wani guri da yake da tudu sai ku je ku gina ayatan, wani gini da zai zama fitacce, alama wanda kowa zai gan shi, ta'abasuna, kuma kuna yin wasa. Wa tattakhizuna masani'a, kuna riƙar manya-manyan gine-gine, manya-manyan fadoji, La'allakum takhludun, kai ka ce za ku dawwama. Wa idza batashtum, idan kuma za ku yi damƙa, za ku yi hukunci ko za ku kama bayi na Allah, batashtum jabbari, sai ku kuna masu jin isa da ƙafafa da kuma yi da ƙarfi. A nan yana gaya musu wasu ni'imomi da Allah ya musu, amma ba su yi amfani da ni'imomin cikin abin da ya dace ba. Abin da duka malaman tarihi suke faɗa kuma Alƙur'ani ya tabbatar da shi, Adawa mutane ne masu ƙarfi, suna da ƙarfin gabbai, suna da cikakkiyar lafiya, sannan kuma suna da ƙwaƙwalwa, suna da zaka. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya ba su dukiya. Waɗannan abubuwa da Allah ya ba su, wannan ni'imomi da Allah ya musu, sai suka ɗauki waɗannan ni'imomin suke yin abin da kuma Allah ya hana, sai suke saba wa Allah Maɗaukakin sarki. A nan Annabi Hud yana tuna musu irin waɗannan ni'imomi, yana tuna musu cewa abin da ya kamata ku ji tsoron Allah. Na farko dai ku kalla, a tabnuna bi kulli ri'in. Re malamai sun yi ta bayanin ma'anar shi, wasu ce tsakanin duwatsu, wasu ce gurin da yake da tudu, wasu ce gini babba, amma dai duka a dunkule abin da ma'anar take nunawa gurin da yake da tudu, fitaccen guri. Suna zuwa irin wannan gurin sai su gini, su gina ginin da zai zama fitacce, shi yasa kira shi aya. A tabnuna bi kulli ri'in ayatan. Aya shine alama, ginin da duk wanda ya zo zai hangi wannan ginin, zai gane cewa nan an yi katon gida ko an yi gini ko akwai abu kaza a gurin. To suna zuwa irin wannan gurin su gina saboda suna da lafiya, suna da ƙarfi, suna da dukiya. Sai su je su gina babban gini a gurin, sai kuma su dinga wasa da wargi, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka fassara cewa suna shiga gurin suna hangen mutane ta cikin gurin, suna musu izgili, suna musu ma'ana nuna isa. Sannan wa tattakhizuna masani'a, kuna yin riko na manya-manyan wurare. Wasu sun fassara masani da cewa manya-manyan fadoji, gine-gine wanda suke masu girma, kuna yin su la'allakum takhludun, kamar za ku dawwama, ko ka ce ku dawwama za ku yi, ma'ana babu tunanin mutuwa a tare da ku. Sannan abu na uku, wa idza batashtum batashtum jabbarin, idan kun tashi yin kamu saboda lafiya da kuke da ita da ƙarfi, ba kwa yin na wasa, kuna yin na ƙarfi, kuna kama mutane kamu mai ƙarfi. A nan Allah ya sifata da sifofi guda uku. Na farko, suna gina manya-manyan gine-gine waɗanda suke masu girma, masu ƙarfi. Wasu ma suka fassara cewa suna yin wuraren ruwa, tara ruwa, sai su yi manya-manyan dama-damai. Suna gina wannan kuma a gurin da yake da tudu, gini wanda babu irin shi a duk ƙasar, a duk garuruwa. Ba kuma suna yi don amfanin mutane ba ne, suna yi ne don wasa, suna leƙowa a kai suna mutane izgili, wanda da sun gina wannan don amfanin mutane da babu laifi a ciki, kamar yadda malamai suka yi ishara, wanda duk zai abin da zai amfani mutane ba abin zargi ba ne. To sai dai wannan abin da suke, idan sun gina dam na ruwa, ba sun yi ba ne don su amfani mutane, sun yi ne don su yi izgili, su yi wasa da wannan abin. Don haka suna ginawa ne don su yi izgili ga duk wanda zai wuce, babu wani abin da za su samu na amfani a duniya da lahira dangane da wannan abin da suka yi. Imam Ibn Ashur rahimahullahu ta'ala ya koro bayani dangane da wannan ni'imomi da Allah ya wa Adawa, yana cewa bayan Allah ya yi su masu ƙarfin jiki da kuma lafiya da hankali, har aka waye gari a Larabawa ana sifata mai hankali sai a sifata shi da Adawa. Wani mawaƙi yana cewa ahlamu adin wa ajsadun mutahhara, ahlamu adin, hankula irin na Adawa, saboda yadda suke da kaifin hankali, saboda yadda suke da kaifin tunani. Amma da lokaci ya tsawo sai suka yi ta ƙoƙarin su yi abin da ransu yake so, suka juya waɗannan abin da Allah ya ba su na jin daɗi suka mai da shi abin gururi, abin nuna isa, suka bar abin da ya kamata su kiyaye na kula da gyara zuciya da bauta wa Allah da taimakon bayan Allah. Sai suka yada wannan ɓangaren abin da ya shafi bauta wa Allah da tsarkake addini, sai suka koma suna yin abin da suka ga dama na yin ma'ana a nuna isa da fariya dangane da wannan abu. Don haka suna yin wannan shine abin da Annabi Hud a nan yake gaya musu. Sifa ta biyu, suna yin manya-manyan wurare na alfakari, suna yin manya-manyan fadoji, suna yin wuraren da suke tara al'amura ba don komai ba don su amfani mutane ba, sai don nuna isa da cewa mu ne.
Don haka mu muke da ƙarfi, mu muka isa, don haka ma muka samar da waɗannan abubuwa, ba wani wanda ya kai mu ƙarfi. Shi yasa Allah ce fa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi. Allah ya ce adawa sai suka yi girman kai a bayan ƙasa bighairi alhaqi, ba da gaskiya ba. Duk inda girman kai yake babu gaskiya a tare da shi. Wannan sifa ce aka ƙara fitowa ta girman kai. Allah ya ce suka yi girman kai wa qalu, suka ce man ashaddu minna quwwa, wa ya fi mu ƙarfi? Ma'ana suna ji da wannan ƙarfin, wa ya fi mu ƙarfi, ga irin abin da muke ginawa. Sai Allah ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Ba sa ganin Allah da ya halice su ya fi su ƙarfi? Su kalla su tuna cewa ai ba su suka samar da kansu ba, to Allah da ya halice su ya fi su ƙarfi, ya fi su duk wani abin da suke tunani na iko. To amma da yake mutane ne mushrikai, sai suka bijire, suka koma suna yin abin da suka ga dama, suna bin son zuciyarsu, suna jin daɗi yadda suka ga dama, suka watsar da ɓangaren hankalin da Allah ya ba su, maimakon su yi amfani da shi wajen bin Allah, wajen kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki. Sifa ta uku kuma sai suka zama azzalimai. Shine Allah yake cewa wa idza batashtum batashtum jabbari. Suka zama azzalimai, idan za su yi kamu, to duk wanda suka tashi kamawa suna kamu na zalunci, suna mai udwani, suna wuce keta, suna ƙetare iyaka, suna yin idan suka kai hari guri za su halakar da duk wani amfani da Allah ya bayar. Dan haka a nan za mu ga inkarin da Annabi Hud yake musu, ba inkarin sun yi gine-gine ba ne kadai, inkarin abin da suke yi na ɓanna a cikin gine-ginen, kamar yadda aya ta nuna a nan, ya ce ayatan ta'basuna, kuna yin wasa da wannan, sannan kuma da shagala da suka yi. Shi yasa ce wa tattakhiduna masani'a la'allakum takhluduna, sun ma'ana shagalta da wannan abin da suka samu, sannan kuma ga zalunci da suke yi idan sun tashi. Waɗannan abubuwa da suke yi manyan abubuwa ne wanda suke munana. Sai ya ja hankalin su ce to ku duba wannan ni'ima da Allah ya muku, bai kamata ta shagaltar da ku ba. Wannan yake nuna mana wanda Allah ya wa ni'ima ta lafiya ko ta ƙarfi ko ta dukiya ko ta mulki, idan bai bi Allah ba akan wannan ni'ima, to za ta zama masa asara ne, za ta zama masa ƙarin narko da azaba. Kun ga ni'imar da Allah ya wa adawa babban ni'ima ce, ga lafiya, ga ƙarfin jiki, ga kaza, amma da ba su bi Allah ba sai ta zama asara, ta zama musu abin zargi, kamar yadda Annabi Hud yake zargin su a cikin waɗannan ayoyi. Sai ya ci gaba da cewa ne.
فاتقوا الله وأطيعون. واتقوا الذي أمدكم بما تعملون. واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون. إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Na'am, yayin da ya musu inkari na irin wannan gine-gine da riƙon manya-manyan wurare da tsananin kamu da suke wa mutane na zalunci, sai ya ce to abin da yake kiransu zuwa gare shi fattaqullaha, shine amfanin zuwa da fa a nan. Ma'ana tunda waɗancan abubuwa kuna da su, kuma ga irin abubuwa da kuke yi, to saboda wannan ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki, wa ati'un, kuma ku yi min da'a. Wattaqul ladzi amaddakum, ku ji tsoron, ku kiyaye dokokin wanda ya ƙare ku, ya ba ku bima ta'lamuna, da abin da kuka sani. Amaddakum bi an'amin, ya ƙare ku, ya daɗe ku, bi an'amin, da dabbobi na ni'ima, wa banina, da 'ya'ya, wa jannatin, da gonaki, wa uyunin, da idanuwan ruwa. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, da haka ni ina ji muku tsoron wata azabar rana mai girma. Annabi Hud ya ci gaba da yi musu wa'azi, ya ci gaba da tunatar da su cewa ku kiyaye dokokin Allah, fattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah. A nan idan mun kalli siyakin ayoyin, jerin ayoyin, inda ba alqur'ani ba ne, za ka iya cewa fattaqullaha allazi amaddakum bima ta'lamun. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, sai aka ce allazi, wanda amaddakum, ya ƙare ku, ya daɗe ku, ya ba ku, bima ta'lamuna, abin da kuka sani. Amma za mu ga alqur'ani ba haka yake ba.
Sai zo fattaqullaha wa ati'un, sai aka sake cewa kuma wattaqul ladhi amaddakum bima ta'lamun. Ma'ana an maimaita lafazin attaqwa sau biyu. Na farko fattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Anan lafazin attaqwa sai aka abin da ya biyo bayan shine ismul jalala, ma'ana ku ji tsoron Allah a kasancewarsa Allah abin bautawa, wanda yake mai girma, wanda ya cancanta a bautawa. Ku ji tsoron Allah saboda zatin shi na Allah. Shi yasa shine ma'anar fattaqullaha wa ati'un, ku yi min da'a. Sai kuma aka sake cewa wattaqu, ku kiyaye, ku ji tsoro. A nan sai aka cire lafazin jalala, sai aka kawo kuma ismul mausul allazi, sai aka faɗi sifa ta Allah madaukakin sarki. Ma'ana in ba ku ji tsoron Allah dan yana Allah ba, to ku ji tsoron Allah wanda ya muku waɗannan ni'imomin. Abinda ake so ga bawa ya ji tsoron Allah saboda zatin shi, domin Allah Maɗaukakin sarki ya sifatu da sifofin da ya cancanta a ji tsoron shi a ko'ina ne. Dan haka sai a ce ma ittaqullaha. To amma in ma baka ji tsoron Allah dan wannan ba, to ka ji tsoron Allah dan sifofi da irin ayyukan da Allah yake. Sai a ce ittaqu azaballah, ku ji tsoron azabar Allah. Anan ku ji tsoron allazi amaddakum, wanda ya ƙare ku, ya tunkuɗa muku, ya ba ku bima ta'lamuna, abin da kuka sani. Wanda yake nuna abin da annabi Hud zai gaya musu abubuwa ne da sun sani. Sai ce amaddakum, ya ƙare ku bi an'amin, da dabbobi na ni'ima, su ne raƙuma da shanu da awaki da tumaki, su ne an'am. Waɗannan jinsi guda takwas: raƙuma namiji da mace, raƙumi da taguwa, sannan sa da saniya, sannan rago da tinkiya, sannan akuya da ɗan akuya. Waɗannan dabbobin ni'ima su ne an'am. To Allah ya ƙare ku da waɗannan dabbobi na ni'ima. Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imta ku da waɗannan dabbobi, kuna ci, kuna sha, kuna amfani da su. Sannan wa banina, ya ba ku ‘ya'ya, ya ba ku ‘ya'ya maza da suke taimaka muku cikin rayuwa. Domin rashin ɗa ƙasƙanta, rashin ɗa ma'ana tawaya ce. Idan mutum bai da ɗa yana da tawaya a tare da shi. Shi sa duk wanda bai da shi yake roƙon Allah ya bashi. To Allah ya ba ku ‘ya'ya, ‘ya'yan nan za su taimaka muku cikin duk ayyukan da kuke yi. ‘Ya'yan nan suna sa mutum ya alfahari, ‘ya'yan nan suna sa mutum ya samu magada. To ku gode wa Allah da ya ba ku wannan ni'ima ta ‘ya'ya. Sannan ba a nan ba, wa jannatin, Allah ba ku gonaki. Jannat su ne gonakin da suke da bishiyoyi lub-lub, ma'ana gurin da yake da ni'ima. Bayan Allah ya ba ku dabbobi, ya ba ku ‘ya'ya, sai ba ku abin da dabbobi da ‘ya'yan za su ci, shine gonaki. Sannan wa uyun, ya ba ku idanun ruwa. Ga idanun ruwa nan kuna ta amfani da shi, ta yadda kuna da ruwan da za ku sha, kuna da ruwan da za ku yi amfani da shi, kuna da ruwan da za ku yi duk abin da kuke buƙata. Don haka waɗannan ni'imomi da Allah ya muku, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. In ba haka ba, inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ina ji muku azabar wata rana mai girman gaske, ita ce ranar tashin alkiyama, ranar da za su haɗu da Allah Maɗaukakin sarki, su zama sun koma ga Allah a ranar kuma babu yadda za su yi su iya kuɓuta, matuƙar ba Allah Maɗaukakin sarki suke wa da'a ba. Don haka a nan za mu ga annabi Hud alaihi salam ya ci gaba da yi musu wa'azi da tunatar da su da irin ni'imomi da Allah ya yi musu, wanda ya wajaba su gode wa Allah, su bauta wa Allah, su yi abin da Allah yake so, kada su bar abin da Allah yake so. Sannan kuma ya tuna musu akwai fa ranar da za ta zo, ita ce ranar da take da azaba mai girma, ranar da ba abin da zai tsiratar da mutum sai abin da ya aikata na aiki na ƙwarai. To amma waɗannan mutane da Allah ya musu waɗannan ni'imomi manya-manya duka ba su kiyaye waɗannan abubuwan da annabi Hud ya gaya musu ba, bal ma sai suka ce ƙalu.
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Daidai ne a wajenmu, a wa'azta, kayi wa'azi, am lam takun min alwa'izin, ko ma baka zama cikin masu wa'azi ba, duk dai mu a gurinmu. In hadha illa khuluqul awwalin, wannan ba komai ba ne face ɗabi'a da halaye na mutanen farko. Wa ma nahnu bi mu'azzabina, mu ba waɗanda za a yi wa azaba ba ne. Fa kazzabuhu, Allah ya ce sai suka ƙaryata shi. Fa ahlaknahum, sai muka halaka su. Inna fi zalika la aya, lalle a cikin wannan akwai aya. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin, mafi yawancin su ba su kasance mu'minai ba. Wa inna rabbaka, kuma hakika Ubangijinka, lahuwal azizur rahim, shine mabuwayi mai jin kai. Ma'ana bayan Annabi Hud ya yi musu wa'azi, ya tuna musu ni'imomin Allah, ya kirawo su zuwa ga gode wa Allah akan waɗannan ni'imomi da bauta masa da barin kafirce masa, sai suka ba shi amsa, amsa irin ta ɗebe ƙauna da cewa su ma ba za su yi imani ba. Sai suka ce da wa'azin shi da rashin wa'azin duk ɗaya, sawa'un alaina, daidai ne mu akan mu a wajen mu, a wa'azta, ka yi wa'azin, am lam takun minal wa'izin, ko baka zama cikin masu wa'azi ba, ma'ana duk ɗaya ne, ka yi wa'azin ko baka yi wa'azi ba, mu ba wani amfanin da zai mana. A nan suka ce am lam takun minal wa'izin, ma'ana ko da baka ma kasance cikin masu sifar masu wa'azi ba. Ma'ana a nan sun kai matuƙa wajen korewa, daidai ne a gurinmu ka yi wa'azi, ba su ce ko baka yi ba, suka ce ko ma da za a ce ma ba ka da wata sifa ko guda ɗaya ta masu wa'azi, shine Allah an lam takun minal wa'izina, ma'ana da kai wa'azin kai kama kasance cikin ma wa'azin, kar ma ka kasance cikin masu wa'azin, duk ɗaya ne a gurinmu, babu wani abin da haka zai daidaita ko zai hana mu. In haza illa khuluqul awwalin, wannan ba komai ba ne face ɗabi'ar mutanen farko. Ma'ana a nan kamar suna faɗar dalilin da yasa da wa'azin da rashin wa'azin duk ba zai musu amfani ba, shine dan me wannan abin da suke kai ba komai ba ne face ɗabi'ar mutanen farko. Duk da nan malamai sun yi bayanin dangane da me suke nufi da wannan magana. Na farko, in haza ishara din me suke nufi? A nan wasu malamai suka ce ishara ce ila shay'in ma'lumin lil fariqaini, ma'ana suna yin nuni ne ga wani abin da kowa ya sani. In haza, ma'ana wannan abin da kaga mu muna aikata wanda ka san me muke yi, ba komai ba ne illa khuluqul awwalin, face ɗabi'a ta mutanen farko. Haka ya zo a qira'an Nafi da Ibnu Kasir da Ibnu Amir da Hamza da Asim, duk sun karanta shi da khuluq. Amma akwai cikin qurra wanda suka karanta kamar Ibnu Kasir da Abu Amr da Al-Kisa'i da Abu Ja'far sun karanta shi in haza illa khalqul awwalin. Da haka kowanne kuma yana da ma'anar shi kamar yadda malamai suka yi bayani. Idan ka ce in haza, wannan ba komai ba ne illa khuluqul awwalin, illa khuluqul awwalin, ma'ana sai zan ba komai ba ne face ɗabi'a ce irin ta mutanen farko. Ma'ana wannan abin da kaga muna yi ba wani abu ba ne, irin aiki ne na mutanen farko waɗanda suke kai. Ma'ana abin da muke kai ɗin nan na bautawa gumaka, na ƙin bautawa Allah, na bauta ababen da muke bautawa, ai ba wani abu ba ne, mu ma iyayenmu haka suka yi, muna kan abin da iyayenmu suka aikata ne, ɗabi'a ce irin ta mutanen farko. Don haka a nan bai kamata ka dame mu ba don muna kan abin da iyayenmu suke kai. Idan kuma karanta shi ina haza illa khalqul awwalin, sai zama wannan ba komai ba ne face kire irin na mutanen farko, kamar yadda mushrikai suke cewa manzon Allah in haza illa asatirul awwalin, shi alqur'ani ba komai ba ne labarin mutanen farko ne. Sai zama su ma a nan suna raddi ga Annabi Hud cewa wannan abin da kake faɗa na wa'azi da tunatarwa ba komai ba ne illa kire da labarin mutanen farko. Amma in mun ɗauki fassarar farko ko mun ɗauki khuluq, sai zama suna nufin wannan abin da kake gaya mana mu bari, ai ba wani abu ne sabo, abu ne da yake na ɗabi'a na iyayenmu na farko, su ma irin wannan abin da suka yi haka suka aikata. Don haka wa ma nahnu bi mu'azzabina, mu ba wata azabar da za a yi mana, domin yadda iyayenmu suka zo suka tafi ba a tashe su ba, ba a yi hisabi ba, ba a yi sakamako ba, to haka nan mu ma ba wani azabar da za a yi mana. Ma'ana suna ganin cewa babu wata azaba. Wannan aƙida akwai mutanen da suke da irin ta a yau, masu ganin cewa ana cewa an mutu akwai azaba a kabari, in an mutu akwai lahira, akwai aljanna, akwai wuta, akwai tashi. Sai ce maka to tun yaushe ake mutuwa? Ai an daɗe tun gabanin mu an yi mutane. Yanzu ana lissafi ma ana cewa da zuwan musulunci shekara 1400 da wani abu da hijira annabi.
To tun yaushe ana mutuwa, wanda kuma duk bincike ya tabbatar cewa duniya ta yi dubunnan shekaru. To kaga kenan babu wani abu, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya, rayuwa kullum za mu yi mu mutu. To irin wannan aqida ce ta ganin cewa babu hisabi babu tashi, da haka in an mutu kullum wanda ya mutu ya mutu, ba wani abin da zai yi. To wannan babu shakka kafirci ne, domin Allah ya gaya mana cewa za'ama allazina kafaru an lan yub'asu, kafirai su ne suka rai cewa ba za a tashe su ba. Allah ya ce qul bala wa rabbi latub'asunna, za a tashe ku tabbas, summa latunabba'unna bima amiltum, za a ba ku labarin abin da kuka aikata. To me masu cewa ai an daɗe ana mutuwa? Eh, dadewar kai kake ganin dadewar, duk wanda ya mutu ai shi a gurin shi ba daɗe ba. Da haka yanzu da ake magana alkiyama ta kusa, iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar, da Allah ya ce ata amrullah, da manzo Allah ya ce alkiyama ta kusa, wani sai ya ce ai dadewa za a yi, ai ba za a daɗe ba ta zo ba. To ai kowane mutum idan ya mutu alkiyamarsa ta tashi. Da zarar mutum ya mutu ai an gama alkiyama. To kuma ka duba tsakaninka da mutuwa akwai nisa? Babu wata nisa. Shi yasa Allah ce innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Su wanda ba musulmai ba kullum abin da suke ganin tashi da hisabi wani abu ne mai nisa, amma Allah ya ce abu ne na kusa. Domin ai da zarar mutum ya mutu shikenan an gama, ya je alkiyama, shi an fara masa, zai fara ganin abin da ya aikata. Da haka su a nan suna ganin kurin cewa wannan duk abin da yake faɗa ba wani abu ne, wa ma nahnu bi mu'azzabina, ba ma mu za a yi mana azaba ba. Da haka suke yin abin da suka ga dama, sun ma'ana ɓace ta hanyar ɗaukan cewa su Allah ba zai musu azaba ba, ba wani tashin alkiyama da za a yi. Dama duk wanda ya karyata tashin alkiyama to za ka tarar da shi mai aikata sako, mai yin abin da ya ga dama, domin mai a tunanin shi babu ranar da Allah zai tsaya ya tambaye shi. Sai Allah ce fa kazzabuhu, dan haka sai suka karyata shi. Fa ahlaknahum, Allah ce sai muka halakar da su. Inna fi zalika la aya, a cikin wannan akwai aya. Sai Allah ce wa ma kana aktsaruhum mu'minin, amma mafi yawan su ba mu'minai ba ne. Sannan bayan kasancewa su ba mu'minai ba ne, wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma Ubangijinka Allah shine mabuwayi, shine mai jin kai. Allah ya halakar da adawa a nan, Allah ya ce muka halakar da su, amma a wasu wuraren Allah ya bayyana mana da abin da ya halakar da su. Allah ya halakar da su birihin sarsarin atiya, iska mai ƙarfi ɗauke da sanyi, sannan mai wadda take zuwa Allah ya hore ta, sakharaha alaihim sab'a layalin, sai da aka yi dare 7, wa samaniyata ayyamin, da yini 8, husuman, tana tafiya a jere, ana saka musu wannan iskar. Allah ce fataral qauma fiha sar'a ka'annahum ajazu nakhlin khawiya, sai ga mutane sun faɗi sar'a a zube, kai ka ce irin kututturen dabino ne da aka kayar, wanda yake nuna maka halitta su mutane ne dogaye, mutane ne manya. Malamai na cewa da iskar ta zo sai ta ɗauki mutum duk girmansa da yadda ya kai da ƙarfi, sai ta yi sama da shi, sai ta kiba, sai ta juyo da shi da ka, da haka sai ya dawo, sai ga mutum ya faɗi kamar irin dabino ya faɗi. Dukiyar ba ta yi musu amfani ba, ‘ya'yan ba su yi musu amfani ba, ci gaban da suke da shi na gine-gine da wayewa bai musu amfani ba. Cewa da suke man ashaddu minna quwwa, yau Allah ya nuna cewa ya fi su ƙarfi, sai Allah ya aiko musu da irin abin da suke alfakari ba, suna alfakari da ƙarfi ba, to sai Allah ya aiko musu da iska wadda ta zo ta halakar da su, ta ma'ana gama da su. Allah ce fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi ayyamin nahisatin linuziqahum azab al-khizy fil hayatid dunya. Allah ce mun aiko musu da iska a cikin wasu ranaku, munanan ranaku, dan mu ɗanɗana musu azabar duniya. Wala azabul akhirati akhza, azabar lahira ta fi zama muni, ta fi zama ta wulakanci, wa hum la yunsarun. Da haka wannan iskar da ta zo, ma tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramin, babu wani abin da ta zo gurin shi, yadda Allah yake faɗa, ma tazaru min shay'in, babu wani abu da wannan iskar ta bari, atat alaihi, da ta zo kan shi, illa ja'alathu karramin, sai ta mai da abin ya zama kamar karmami, kamar wani abin da ya lalace a gama da shi. Haka iskar ta zo, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. To Allah ya ce muka halakar da su dan ya zama izina ga waɗanda za su zo bayan su, ga waɗanda za su dinga ganin cewa ai su ne kaza, ai su ne manya. To ga yadda Allah ya halakar da waɗannan mutane din. Allah madaukakin sarki ce wa ma kana aktsaruhum mu'minin, mafi yawancin su ba mu'minai ba ne.
Ba su zama muminai ba. Wannan ya nuna kenan waɗanda suka yi imani a cikinsu ba su da yawa. Wa inna rabbaka, ka sani haƙiƙa Ubangijinka, lahuwal aziz, shine mabuwayi, dan ga buwayar ya nuna. Sannan arrahim, mai jin kai, jin kai da yasa ya aiko annabawa zuwa ga mutane don su yi musu wa'azi, don su kirawo su zuwa ga abin da yake daidai, don su umarce su da da'a, don su hana su abin da ba daidai ba. Amma idan mutum ya ƙin imani ko al'umma ta ba da baya, to su sani kuma Allah aziz ne, mabuwayi ne, don haka yana da ikon ya halakar da su da duk abin da ya ga dama. Shi yasa a nan Allah ya halakar da su da iska, Allah ya halakar da wasu da tsawa, Allah ya halakar da wasu da ruwa, kowa da abin da Allah yake halakar da shi, domin wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda zai ce ga iya rundunar Ubangiji sai Allah. Abin da baka zato sai Allah ya halakar da kai da shi. Shi yasa wajibi ne akan mutum ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah. An ba mu wannan kissa ta Annabi Hud da mutanen shi dan a gaya mana cewa ƙarshen waɗanda suka saba wa Allah, duk irin yadda suka kai da mulki, duk irin yadda suka kai da dukiya, duk irin yadda suka kai da jin isa, to akwai ƙarshen su zai zo kuma Allah ba zai ƙyale su ba. Dan haka mu ma mu kiyaye, idan Allah ya ba mu 'ya'ya ko Allah ya ba mu dukiya ko Allah ya ba mu ci gaba na zamani da ƙarfi, to kada mutum ya rudu da wannan ya gani kamar ba zai iya komai ba, kamar ma'ana ba za a iya mai komai ba. Idan lamarin Ubangiji ya zo, to ba zai samu agaji ba, kamar yadda Allah ya gaya mana akan su cewa wal azabul akhirati akhza, sai Allah ce wa hum la yunsarun, babu wani wanda zai ba su agaji. Da haka wannan faɗakarwa ce da jan kunne, sannan a gefe guda kuma akwai lallashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen ya sani cewa waɗannan mutane da suka ƙaryata shi ba shi ne farkon annabin da aka ƙaryata ba, an ƙaryata annabawa gabanin shi, amma ga abin da Allah ya na hukunci. Daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mai:
كذبت ثمود المرسلين. إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون.
Na'am, daga nan sai aka shiga kissa ta biyar, kissar annabin Allah Salih. Allah ya ce kazzaba samudul mursalin. Samudawa kazzaba samudul mursalin, samudawa sun karyata manzanni. Su ma kamar yadda ya gabata, duk wanda ya karyata manzo ɗaya ya karyata dukkan manzanni gaba ɗaya. Da haka samudawa sun karyata manzansu Annabi Salih da ya zo. Idh qala lahum akhuhum Salihun, ka tuna yayin da ɗan uwansu Salihu ya ce ala tattaqun, ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Inni lakum rasulun amin, hakika ni dangane da ku manzo ne aminun amintacce, fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah kuma ku yi min da'a, ku yi min biyayya. Kissar Annabi Salih da mutanen shi ta zo cikin Suratul A'raf. Haka nan Allah ya sake yin bayanin ta cikin Suratul Hud. Allah ya yi bayanin ta cikin Suratul Naml, kamar yadda za mu karanta cikin Suratul Qamar, cikin ma'ana suratul Iqtarabati Sa'a. Allah ya sake yin bayanin abin da ya shafi kissar annabin Allah Salih. Allah ya aiko shi zuwa ga mutane Samud. A Samud daga As-Samad, As-Samad shine al-ma'ul qalil, ruwan da yake kaɗan. Waɗannan Samudawa mutane ne da suke bauta wa gumaka. Suna zaune a wani gari da ke tsakanin Madina da garin Sham. Ana kiran wurin Alhijir. Ana kuma kiran shi, sanannen wuri ne, ana kiran shi da Mada'inu Saleh. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta wurin da zai je yaƙin Tabuka. Har yanzu gurin yana nan sananne, ana kiran shi Mada'inu Saleh. Idan mutum ya je zai ga inda suka rayu, irin wannan gurare da irin waɗannan mutane suka rayu waɗanda Allah ya halakar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana kada mu shiga gurin face muna masu kuka ko muna masu kukan zuci. Ma'ana in ka je irin wannan guri ka tuna nan wata al'umma ce ta rayu da bata bi Allah ba, ga yadda Allah ya da ita. Da ka zama cikin tsoro, cikin ma'ana jin kuka ko na zahiri ko kuka wanda yake na zuci har ka wuce wannan waje. Da haka wajen yana nan sananne, har ma Allah yi wa kafiran Makka cewa su je su duba, suna wuce ta wannan gurin, suna wucewa suna gani, su tuna al'umma ce ta rayu a gurin kuma da ba su bi Allah ba, Allah ya halakar da su. To sun rayu a wannan guri da ake kira Mada'inu Salih, tsakanin garin Madina da Sham. Yanzu za mu iya cewa ɓangaren gurin yana cikin ƙasar Saudiya.
Yana cikin ƙasar Saudiya. Allah ya aika musu Annabi Saleh, su Samudawa ɗan uwansu ne ta ɓangaren nasaba, wanda yana cikin hikima kowane annabi ana aika shi cikin ƴan uwan shi, cikin mutanen da suke ƴan uwan shi waɗanda yake ba za su iya goranta masa da wani abu ba, ko su ce ba san shi ba, ko su ce a'a ai ba ɗan gari ba ne, ko wani abu makamancin wannan. Ya umarce su da kuma kaɗaita Allah, ya hana su bauta wa gumaka, sai suka ƙaryata shi, suka ƙaryata cikin abin da ya zo da shi. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su. A nan Annabi a Saleh ya yi musu wa'azi, ya tuna musu abin da ya faru ga mutanen Annabi Hud. Wannan ya nuna cewa Samudawa sun zo bayan Adawa, don Allah ya ce wadhkuru iz ja'alakum khulafa min ba'di Ad. Abinda Annabi Salih ya gaya musu, ku tuna Allah ya sanya ku mamaya a ƙasa bayan Adawa. Sai nuna sai da Adawa suka wuce Samudawa suka zo. Sannan ya yi musu nasiha da cewa su tuna ma mutanen Annabi Nuh, wadhkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuh. Ku tuna wannan ni'ima da Allah ya sanya ku mamaya bayan mutanen Annabi Nuh. Ya ce musu ku ji tsoron ukubar Allah, ku ji tsoron kamun Allah idan kun bauta wani wanda ba shi ba, ko kaɗaita shi da ibada ba. Ya ku mutane na, ku sani Allah ya aiko ni zuwa gare ku, ina mai kiyaye saƙon da Allah ya aiko ni, zan isar da shi kamar yadda na ji a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Kuma Salihu mutum ne mai amana, sananne ne, kamar yadda muka ce babu wani annabi da Allah ya aiko face yana da sifa ta amana da tsoron Allah. Shi ma Salihu haka ne, shi yasa ce inni lakum rasulun amin, ni dangane da ku manzo ne amintacce, ma'ana wanda yake mai amana, kun riga kun sani. Shi yasa a gaba da yi musu wa'azi wa'azi sai suka ce ya Salihu kad kunta fina marjuwan qabla hadha, mu ba da gabanin wannan muna da kyakkyawan fata a kanka, amma yanzu da kai wannan to mun janye wannan. Kenan sun san mutumin ƙwarai ne da har suna da kyakkyawan fata a kan shi. To da aka yi musu wa'azi, ya tunatar da su su kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Fattaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wa ati'un, ku yi mun da'a, ku yi mun biyayya. Waɗannan abubuwa guda biyu da ake ta maimaitawa kamar yadda muka ambata suna nuna mana girman su da ginshiƙai ne a cikin rayuwa, tsoron Allah da kuma yin da'a ga annabin da Allah ya aiko. Sai shi ma ya ce wa ma as'alukum alaihi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Ka karanta? Wa ma as'alukum.
وما, وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Karanta.
أتتركون فيما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين.
Na'am, sai ya ce musu innama, sai yake ce musu cewa wa ma as'alukum alaihi min ajri, ba na tambaya ku wani lada, in ajri illa ala rabbil alamin, lada na baya wajen kowa face Ubangiji Allah madaukakin sarki. Shi ma ya maimaita kamar yadda sauran annaba suka faɗa. Hadafin shi shine su bauta wa Allah, manufar shi shine su bauta wa Allah, su kadaita Allah da ibada, su yi abin da Allah yake so, babu wani abin da yake nema kuma bayan wannan. Cikin waɗannan kalmomi da ake ta maimaita mana, za mu fahimci cewa kullum mai wa'azi da da'awa ya zama manufarsa mutane su bauta wa Allah, manufarsa mutane su yi da'a ga Allah, manufarsa mutane su yi abin da manzon Allah ya zo da shi. Kada ya zama yana da manufa koma bayan wannan a cikin da'awarsa, da dukkan annabawa abin da suke faɗa cikin da'awarsu kenan. Da haka ya gaya musu irin wannan, ya tunatar da su, sai kuma ya gangaro yake tunatar da su kan ni'imomin da Allah ya musu. A tutrakuna fi ma hahuna amini, za a ƙyale ku cikin abin da yake nan, amini da kuna amintattu, fi jannatin cikin gonaki, wa uyun da maramaran ruwa, wa zuru'in da shukoki, wa naqlin da dabino, tal'uha hadim, wanda wannan hudar dabinan huda ce da ta cika ta nuna, ta ma'ana zama wata kan wata. Watan hituna min aljibali buyutan farihin, sannan kuna kerawa kuna sassakawa daga gidaje, kuna yin gidaje farihi da kuna cikin ma'ana alfahari da kuma jin daɗi. Kuna nufin za a ƙyale ku cikin waɗannan ni'ima da kuke. A nan yana gaya musu cewa kuna zaton za a ƙyale ku cikin wannan alkhairi da ni'ima haka kurin ba wani umarni, Haka kurin Allah ya halice ku don ku ji daɗi, ku sha ruwa, ku ci abinci, ku kwanta guri mai kyau, ku gina gida, ku yi yawo, shine kurin aka halice ku, ba wata manufa? Wannan ba zai yi bai ce an halice ku haka kurin ba manufa. Dan mai hankali da tunani in ya kalli wannan halitta zai ga cewa babu shakka ba yadda za a samar da wannan halitta ba manufa. Dan Allah baya yin abu da wasa. Ko kai dan adam kana da kamala, baka yin abu da wasa. Haka kurin yanzu aka kana haka, me za ka yi? Ce ba komai, amma ka sa diga ka sha mi kana ta yi, to za a ce sai dai wani ya tafi. Amma mai hankali ba zai abu da ba manufa ba. To balantana ubangijin talikai. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Kuna zaton mun halice ku dan wasa ne, cewa ba za ku koma zuwa ga Allah ba? Da haka a nan shi ma Annabi Salih yake cewa kuna zaton za a bar ku cikin wannan alkhairi, kuna zaton za a ƙyale ku, a tutrakuna fi ma hahuna, cikin abin da kuke ciki a yanzu na ni'imomi, amini na kuna amintattu. Me suke ciki? Sai aka ce jannatin, gonaki, bishiyoyi masu ni'ima da 'ya'ya da ganye, wa uyun, ga idanuwan ruwa wanda za su sha, dabbobi su sha, sannan kuma su yi amfani da shi wajen baiwa gonakinsu, wa zuru'in, ga shuke-shuke, sannan wa nakhlin, ga dabino wanda yana cikin shuke-shuke, amma an ware shi ne saboda kimarsa da darajar shi, saboda kuma yadda suke ganin shi. Sannan aka ce tal'uha hadim, shi kansa dabinan, ma'ana furen dabinan, idan ya tashi yin ‘ya'ya yakan yi ‘ya'ya mai yawa har wani yana kan wani. Wasu suka ce a hadim ana nufin ɗa wanda yake ya nuna ya yi lugub. Da haka cikin irin wannan ni'ima kuna zaton za a ƙyale ku ne? Sannan wa tanhituna minal jibali buyutan farihin, kuna ma'ana gina, kuna sassaƙa minal jibali, daga duwatsu, kuna yin buyutan, gidaje, farihina, kuna masu alfahari. To wannan abubuwa kuna ganin za a ƙyale ku haka kurin ba tare da an umarce ku ba, ba tare da Allah ya ce ku yi ba, ba tare da Allah ya ce ku bari ba? Wanda yake nuna mana Samudawa suna da yawan gonaki, suna da ruwa, suna da albarkar dabinai. Don haka ya tuna musu irin waɗannan ni'imomi da Allah ya yi musu, to su kiyaye bijirewa ni'imar Allah, su kiyaye yin inkarin tashi bayan mutuwa, su kiyayi butulcewa Allah, su kiyayi ƙin kaɗaita Allah, su kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki. Kun ga a nan su ma sun yi kama da Adawa ta ɓangaren ni'ima da Allah ya ba su da kuma irin abin da Allah ya tanadar musu. To kar ku yi zaton cewa waɗannan abubuwa kurin an samar da su ne haka kurin dan ku rayu, babu wata manufa a ciki. Shi yasa sai ya ce fattakullaha wa ati'un.
فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Sai ya ce fattakullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wa ati'un, ku yi min da'a da biyayya, wala tuti'u amral musrifin, kada ku bi al'amarin masu banna. Anan shugabannin su kenan, jagororin su waɗanda suka hana su shiriya, waɗanda suke shiri su kashe Annabi Salih. Yace kada ku yi irin waɗannan mutane da'a, duk wanda suke yin banna kada ku yi musu da'a. Allazina yufsiduna fil ard, waɗannan almusrifuna din su ne wanda suke yin banna a bayan ƙasa, wala yuslihuna, ba sa gyara, kada ku yi musu da'a. Allah madaukakin sarki ya gaya mana waɗannan mutane, ya ce wa kana fil Madinati tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. A cikin garin akwai mutane tara, waɗannan mutane maɓannata ne, ba sa wani kawo wani abin da ya kawo na gyara, babu abin da suke yi sai ɓanna a bayan ƙasa. Kuma su suke hana mutane, suna bi suna cewa mutane kar ku yadda da shi, duk abin da ya gamu kar ku yadda, mutum da ya irin ku dan uwanku, ta ya Allah zai aiko mutum kamar ku? Ayin Allah zai aiko sai dai aiko mala'ika ko wani wanda ba mutum ba, kar ku yi imani. To shine a nan Annabi Salih yake gaya musu cewa wala tuti'u amral musrifina, kada ku bi al'amuran masu yin banna, allazina yufsiduna fil ard, wanda suke yin banna a bayan ƙasa. Ashe kin bin Allah banna ne a bayan ƙasa, sa a saba wa Allah banna ne a bayan ƙasa, hana mutane su karɓi gaskiya banna ne a bayan ƙasa, ɗora shirka irin abin da bokaye suke yi da 'yan duba da 'yan tsubbu na ma'ana ɗora mutane kan kafirci banna ne a bayan ƙasa. Da haka wannan duk yana cikin abin da Allah ya hana. Da Allah ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi banna a bayan ƙasa bayan an gyara ta. Malamai suka ce duk wani mai zunubi ya shiga cikin wannan hani da aka hana. Duk wanda zai yi zina to ya yi banna a bayan ƙasa.
Duk wanda zai yi sata ya yi ɓanna a bayan ƙasa, wanda zai yi fashi ya yi ɓanna a bayan ƙasa, wanda zai yi zalunci, wanda zai yi ƙwace, wanda zai yi kaza, duk wani sabo da mutum zai yi ya shiga cikin masu ɓanna a bayan ƙasa. Sannan haka nan wanda zai zo ya lalata albarkatun ƙasa da Allah ya bayar, ya lalata wasu abubuwa na amfani a bayan ƙasa, shi ma ya shiga cikin wanda yake mai ɓanna a bayan ƙasa. Don haka a nan ya ce kada ku yi ɓanna a bayan ƙasa, wala tuti'u amral musrifin, kada ku bi lamarin masu ɓanna, allazina yufsiduna fil ardi wala yuslihun, wanda suke ɓanna a bayan ƙasa ba sa kawo gyara, kada ku yi musu biyayya. To amma da yake Allah bai rubuta musu rabon karɓar shirya ba, qalu, sai suka ce.
قالوا إنما أنت من المسحرين، ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين.
Qalu, suka ce innama anta minal musahharin, kadai kai kana cikin waɗanda aka yi sihiri, sihirtacce ne kai, an sihirce ka, dan haka wannan abin da yake faɗa baka cikin hankalinka, baka cikin tunaninka, wannan abin da kake faɗa wauta ne da rashin hankali, ba abu ne na daidai. Ma anta illa basharun misluna, kai ba kowa ba ne, mutum ne irin mu. Dan haka fa'ati bi ayatin in kunta min as-sadiqin, ka zo da wata aya da wani dalili in kai mai gaskiya ne. Sai suka karyata shi da da'awar cewa shi mutum ne, saboda mai sun ga cewa mutum ne, yana magana, yana tafiya, yana da hannu, yana da kafa. Sai suka karyata shi ta wannan ɓangaren cewa ta ya za a yi a ulqiya alaihi dhikru min bainina bal huwa kazzabun ashir, shi kadai za a gaya wa ambato a saukarwa da wa'azi, duk ga munan gawa na gawa na gawa ne, bal huwa kazzabun ashir, makaryaci ne mai girman kai. Sai Allah ce sayalamuna gadan manil kazzabul ashir, nan gaba kaɗan za su gane waye kazzabul ashir. Da haka a nan abin da suka gaya masa, suka ce sihiri aka yi maka, sihiri ne ya rinjaye ka, shi yasa kake da awar wannan. Da kana da hankali, kana da amana, kana da gaskiya, amma yanzu ka canza, ka zama ma'ana wannan. Sannan abu na biyu kuma kai mutum ne, ta ya za a yi kana mutum ka zama manzo, kana ci kana sha, ba abin da ya bambanta tsakaninmu da kai, sannan ka zama ma'ana manzo? Da haka ba mu yadda ba. In kana so mu gaskata ka, fa'tina bi ayatin in kunta min as-sadiqin, zo mana da aya, ka mana wani abin da yake bako wanda za mu yadda cewa Allah ne ya aiko ka. Ma'ana yanzu suna neman mu'jiza, abin da malaman tauhidi suke kira mu'jiza, abin da yake gagara koyo, ba kowa zai iya yi ba, kawo mana wannan sai mu yi imani. Qala, sai ce.
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم، ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
Qala, sai ce hadhihi naqatul laha shirbun, to wannan gashi nan, wannan taguwa ce, laha shirbun, tana da ranar da za ta sha ruwa, walakum shirbu yawmin ma'lum, kuma kuna da ranar da za ku sha rana sananniya, wala tamassuha bisu'in, kada ku kuskura ku shafe ta da mummunan abu, fa ya'khudhukum azabu yawmin azim, sai azabar wata rana mai girma ta kama ku. Ma'ana a nan sun roki aya, a take kuma sai Allah ya ba da ayar. Malamai na cewa sai Allah madaukakin sarki ya mai wahayi, dan sun nuna wani dutse, suka ce in kai annabi ne, fitan mana da taguwa a nan mai ciki, cikin ma wanda ya tsufa, sai mu gane cewa kai annabi ne. Kuma sai Allah ya amsa wannan, sai ma'ana taguwa ta fito daga wannan dutse tana ɗauke da wannan cikin. Sai ya ce musu to gashi nan, wannan taguwar ita aya ce gare ku, laha shirbun, amma da sharaɗi za ta sha ruwa, ma'ana ranar shan ta ba wanda zai ɗebi ruwa a garin, ita ce kaɗai za ta je ta sha ruwa a wannan rijiya. Walakum shirbu yawmin ma'lum, ko kuma kuna da kuma ranakun shan ku, ranar shan ku ita kuma ba za ta sha ba, sai dai ranar shan ta za ku yi amfani da nonanta da duk abin da kuke buƙata. Da haka wannan aya ce, wala tamassuha bisu'in, kada ku kuskura ku shafe ta da wani mummunan abu, fa ya'khudhukum azabu yawmin azim, sai azabar rana mai tsanani ta kama ku. Rana mai girma ita ce ranar tashin alkiyama. Da haka yin sun roki aya, kuma Allah ya ba da ayar.
Kuma an sanya musu sharuɗai na kiyaye wannan ayar dan su zauna lafiya. To amma za mu gani sun kiyaye ko ba su kiyaye ba. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya gafarta mana. Allah madaukakin sarki ka karɓa abubuwan da muke gabatarwa, ka yafe mana zunubanmu, ka yafe mana kurakuranmu, ka ji kan magabatanmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.